Close door meeting Annabi ya yi da sahabbansa, yana ciki, akan za a shiga Makka. Za a shiga Makka. Domin Makka waje ne da manzon Allah ya fi ƙaunarta, yake sonta. Ran da zai bar Makka sai da ya ce, ke ce wallahi mafi soyuwan ƙasa a wajen Allah. Hatib ibn Abi Balta'a sai ya rubuta leta, sai ya tura wa mutanen Makka cewa ana shigowa.
Subhanallah.
Sai aka Allah ya tsinkayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sai ya tada Talha da Zubair da Ali bin Abi Talibin, in ba na manta ba.
Na'am.
Sai ya ce akwai wata mata da aka bata leta za ta kai a fallasa shirin da muka yi na shiga Makka, ku bi ta ku je ku karɓo letan. Kaga da Sayyidina Ali da Zubairu da Talha, wallahi ko ifiritu aka ce su karɓo takarda a hannunsa da za su karɓo. Ko ifiritu aka ce su karɓo takarda a hannunsa da za su karɓo.
Za su karɓo.
Manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali karɓo takarda a hannunka, kai tsammanin ba za ta karɓo ba? Suka tafi suka tsare ta. Tana dab da shiga Makka, ba mu takarda, ta ce ba takarda. Suka ce ki ba mu ko mu cire takarda. Annabi ya ce akwai takarda, kuma wani ya ce mana ba takarda. Ta cire takarda ta basu. Aka zo aka buɗe takarda, ana buɗewa sai ga takarda daga Hatib ibn Abi Balta'a. Lokacin da aka buɗe aka karanta letan yana wajen. Annabi ya ce ma hadha ya Hatib?
Subhanallah.
Ya ce mishi Hatib, me ya faru? Umar ya ce da'ani adriba unuka. Ya ce manzo Allah barni in cire kansa. Hatib ya bijiro da uzurorinsa, ya faɗi dalilansa. Annabi ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne. Da Umar ya ce da'ani adribu unuqa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu shahida badaran.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa ma yudrik la'alla Allahu tala'a ala ahli badarin faqala i'malu ma shi'tum. Annabi ya ce ai ya je Badar, wa ya sanar da kai? Ko Allah ya tsinkaye abin da ke cikin zuciyan 'yan Badar, ya ce ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Alfarmar da ya ci shine ya je yaƙin Badar. Wato inda za ka gane in kama Allah sai ya maka, tun da ya je ya kare mishi addininsa, a nan sai aka ce an yafe mishi.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi.
Ya je Badar, kafirai ne kusan 1000, musulmai ba su wuce 300 da ɗori ba. Haka musulmin suka tsaya suka sadaukar, aka yi buga in buga, Allah ya ba da galaba wa musulmai. Allah ya ce musu duk abin da kuke so ku je ku yi, ku yi, na yafe ku. Annabi ya ce innahu shahida badaran. Kun ga yadda Allah yake alfarma? To ka je ka ga duk wanda ya samu wata alfarma, za ka samu hidima ya yi wa addinin Allah. Kar ka naɗa kafa, an baka dama, ga masallatai a anguwanku, ga makarantu a anguwanku, ga maguzawa a kewaye da ku, ga komai wadda duk ta inda ka sa kai za ka yi wa addinin Allah hidima. Kar ka je ka ƙara rayuwarka akan neman abinci. Ka san wani duk dabaransa da wayonsa a duniya na neman abinci ne. Kuma in shekara 1000 da ka yi a duniya, abincin nan ba za ka bar nema ba. Ran da za ka mutu ma sai ka ba da cefa ne. Yana karewa ne? Ga munan da dattawa a nan, wane ne don ya shekara 60 aka ce to yanzu cefa ne ka yi ritaya? Babu. Ka tsaya ka yi hidima wa addini. Sannan wannan hidima wa addini shela Allah ya yi a Ƙur'ani. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin.
الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ba da mu ba kenan? Allah ya ce, kunu ansarallah, ku zan mataimaka Allah. Ai kun gane language ɗin. Ku zan mataimaka Allah, ku zan mataimaka addinin Allah. Domin shi in ka taimaki addinin sai ya ce shi ka taimaka. In ka taɓa mishi addinin sai ya ce shi ka taɓa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zan mataimaka addinin Allah. Wannan roƙon ba Allah ne yayi da kansa ba? Kunu ansarallah, ku zan mataimaka Allah. Allah, yaya za mu yi mu taimake ka? Ce ku taimaki addini na. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, Allah ya ce kamar yadda Annabi Isa ɗan na Maryama ya ce ma hawariyawa, su ne manyan makusantan almajiransa, man ansari ilallah, ya ce musu wa zai taimake ni a cikinku zuwa ga Allah? Ma'ana wa zai taimake ni a cikinku wajen yada addinin Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce za mu taimaki Allah, ma'ana za mu taimaki addinin Allah. Yanzu wannan lafazi kawai a ce taimakon addini, Allah ya yarda ya ce taimakonsa ne, ya kamata a ce ka wuni baka yi taimakon ba?
Kamata ba.
Kawai ya ce ga wani abu in ka yi, ba fa ka yi wa bawansa ba ne, ba ka yi wa bayinsa ba ne. Mansar ya ce in ka yi kaza ka mini, kuma yana son abin, kuma don Allah kana da dama ka yi. In Allah ya buɗi ƙirjinka, ya kamata ka yi sake da hidima wa addininsa, tunda ya ce hidima ne wa shi. Kalal hawariyun, hawariyawa suka ce nahanu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, ma'ana za mu taimaki addinin Allah. Suka tsaya aka yi aiki, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya yi aiki da su wajen yada addinin Allah. To aikin da suka yin, mu ma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam mataimaka addinin Allah. Yanzu za ka iya samu ruwa ne da za a yi alwala da shi sai ya ƙare, lokacin sallah ya yi babu ruwa a masallaci, kuma ga al'umma a kewaye da masallacin. Sun san inda uwar 'yan take? A'a. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Da muka ce alfarma da Allah ke yi akan hidiman addini, wato ka duba su sahabbai da muka ambata. Allah ina jin a suratul Hashr ne ya ce lil fuqara'i alladhina ukhriju
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Allah da ya zo yana magana akan dukiyar fai'u da yadda za a raba, sai ya ce lil fuqara'il muhajirin, sannan a ba da ita a ware kaso ga fakiran muhajirai, talakawa cikin muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wadda aka fidda su daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Ba sun yi hijira ba? Ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah sai ya ce yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, sun yi wannan hijiran suna masu neman falalar Allah da yardan Allah. Su aikin da sahabbai suka yi, ba su ne suka ce don Allah muka yi ba, Allah ne ya ce don ni suka yi.
Allahu akbar.